Annabi Musa da yake ba lokacin da za mu riƙe mu kawo labarin Annabi Musa da abokin tafiyarsa Khadir, wadda a mafi rinjayen ƙauli malamai sun ce waliyin Allah ne ba annabin Allah. To, bai su ƙala Musa li fatahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, ya Rasulallah, ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce saurayin da ya raka shi yana masa hidima a matsayin muridinsa sun tafi, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tura Annabi Musa ya ce ya nemi Khadir cewa zai amfana da shi, zai ilmantu a cikin rayuwarsa da shi, domin bambancin su shi ne shi Annabi Musa alaihi salam inda ilimi ne na shari'ar da ya zo da ita, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ƙwarewa. Su wata rana sai Bani Isra'il suka yi wa Annabi Musa wata tambaya. Da suka yi wa Annabi Musa wata tambaya, sai Annabi Musa ya zama bai san amsar tambaya. Sai suka ce wa Annabi Musa, yanzu ya Musa, bayan kai wane ne za a tambaya wanda ya fi ka sani? Sai Annabi Musa ya ce babu. Babu wanda za a samu wanda ya fi shi sani da ya san amsan. In bai sani ba to an zo kawai intaha. Da shi kuma kun san lamarin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana da kishi. Allah bai son ka dinga jin ka kai. Lokacin da ka kai, ka kai, ka kai din, in an ce ma ka kai sai ka ce a'a ba ka kai ba. Ai shi yasa za ku ga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai tashi alƙiyama, ko mu ce tashi alƙiyama, ya kashe kowa a doron ƙasa. Saboda Allah ya san akwai wanda a baya suna jin kansu da cewa an ba su mulki, wasu suna jin cewa suna da ƙarfi suke juya duniya. Sai Allah ya hau kirari ma kansa, iya cewa limanil mulkul yau. Yau ɗin, yau da ake magana na mulki na waye? To ba kowa ba, ba ballantana a amsa wa Allah, ba kowa. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa wa kansa ya ce lillahi alwahidul qahhar.
Na'am.
Da kansa zai amsa wa kansa cewa shi alqahharu da ke da rinjaye akan kowa, mulki nasa ne. To kun ga a nan za a ba mu wani darasi ne. Duk ɗaukakar da kai, ka koya wa kanka ƙasƙantar da kai. Daga lokacin da kake jin kai ne, da daga lokacin kuma za ka samu matsala. To a nan Annabi Musa da ya yi wannan maganar, sai Allah yake so ya nuna masa cewa akwai wasu bayi da Allah ya ilmantar da su abin da bai ilmantar da Annabi Musa ba. Wadda in kun lura shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Za a tambayi sahabi abu sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Har annabin da kansa wani abu sai ce Allahu a'lam. Saboda ne wa fawqa kulli zi ilmin alim. Ba a so ka dinga jin ka isa Sidratul muntahar ilimi. To a nan sai Allah ya tura Annabi Musa ya je gun wani bawan Allah da Allah ya ilmantar da shi abin da bai ilmantar da Annabi Musa ba, don ya samu wani ilimi ya gane cewa akwai wani abu da wani a doron ƙasa ya fi shi sani.
Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a wannan yayin Annabi Musa ya ce ma saurayin da ke tare da shi, lifatahu, Allah ya ce ya ce ma yaransa, la abrahu, ba zan gushe ba, ina ci gaba da tafiya, ba zan haƙura ba, ba zan dakata ba, hatta abluga, har sai na isa majma'al baharaini, magaman nan ta koguna guda biyu. An ce masa inda zai samu wanda yake nema, inda aka koguna guda biyu suka zo suka haɗu, to a nan zai same shi. Kuma sun yi tafiya, sun yi tafiya, sun yi tafiya, sun ga sai sun ga kamar sun isu kusan isuwa, sai su yi tafiya su ga ba su iso ba. Ai a nan ne Annabi Musa yake cewa laqad laqina min safarina haza nasab, sai kai mun haɗu da wahala fa. Annabi Allah da kansa ya ce sun haɗu da wahala, wannan tafiya tana gajiyar da su. To kusan abin mamaki shine ita dama tafiya ta neman ilimi ta gaji haka. Ai shine mai ta'alimin muta'allim tariqat ta'allum ya ɗauko wannan ayar laqad laqina min safarina haza nasaba, ya ce Annabi Musa ya yi tafiye-tafiye masu yawa, tun daga inda Allah yake ce mana akhraja minha ka'ifan yataraqqab qala rabbi najjini min alqawmi zalimin yatahu wa lamma warad wa lamma tawajjahu tilqa'a Madyana wajada alayhi wa lamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Kaga ne ya bar Misra ya tafi wani guri, amma sai gashi Allah yana hakaito mana ya zo Madiyana, wala ma warada ma a Madiyana, amma a nan ma da ya zo da aiki ya buge, ya sami 'yan mata ya fara musu aiki. Bayan an fara aiki kuma cikin aikin da ya kama din sai da ya gama, ga yunwa, ga ƙishirwa, ga wahalar da ya sha, amma a nan bai koka ya sha wahala ba. Abin da ya ce, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Kun ga alkhairi yake roƙon Allah a halin ya san cewa ne kai tsaye ya yi wata tafiya ce wadda tafiyar an sha wahala, amma a wannan lokacin a bai zama kai tsaye yana koka wahalar da ya sha ba. To a daidai wannan gabar idan mun lura, a nan Annabi Musa ne zai ziyarci wani mutum ne da ke kunshe da alkhairi. A nan kenan ne da malam ya ce mana babin ziyaratu ahalil khairi. To duk alkhairi babu alkhairin da ya fi ilimi. Don haka sai ɗauko mana ayar Annabi Musa ya tafi wata ziyara don ya samu wani ilimi. To a nan kun ga sai ce mana ala abrahu hatta abluga majma'al bahrain, ya ce sai ya isa magaman nan ta koguna guda biyu, aw amdiya hukuba, ya ce ko kuma in shuɗe shekaru na tafiya. Nan hukuba ɗin shine za ku ji ƙur'ani ya kawo jam'insa a wani guri ko labisina fiha a haƙaba. Allah ya ce ‘yan wuta za su zanna a wuta shekaru masu yawa. To nan Annabi Musa ya ce ko ya shuɗe shekaru yana ta tafiye-tafiye, zai bi tafiya ba zai dawo ba, inda aka ce masa ya je sai ya bi umarnin Allah, ya je ya haɗu da wannan bawan Allah, kuma ya je ya haɗu da shi. A haɗuwar tasu da shi gashi Allah ya ba da labari. Imamun Nawawi kwatin ayoyin ya ce ila ƙaunihi, har inda Annabi Musa, har inda ila ƙaunihi ta'ala, har inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ƙala lahu Musa, Annabi Musa ya ce masa, awa ya cewa can ya ce wa matashi yaransa da ke tafiya tare da shi. Nan kuma fa Annabi Musa yana gaya wa wanda ya haɗu da shi, A matsayin shi ya fita nema, to ya haɗu da wanda yake nema ɗin. Allah ya ce mana ƙala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce masa, hal attabi'uka, shin za ka yadda na bika, ala an tu'allimani, akan ka koyar da ni, mimma ullimta, cikin abin da Allah ya sanar da kai, rushda, na shiriya. Kun gani annabi irin Annabi Musa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi abin da ya bashi na ilimi, wanda Allah ya fifita shi akan manzannin Allah masu yawa, tunda duk tarihin annabawan Bani Isra'ila da kake jin an yi wa Bani Isra'ila ni'ima, tun da suke Allah bai taɓa turo annabin da ya fi Annabi Musa cikinsu ba. Shi yasa abin mamaki za ku ga wannan attaurar da Allah ya ba wa Annabi Musa, an turo annabawa da manzanni masu yawa a bayan Annabi Musa, amma kaf cikinsu ba wanda aka bashi wani littafi sai Annabi Isa, kaf cikinsu. Kuma shi ma Annabi Isa, abin da zai ba mu mamaki, injilar da aka bashi ba ta isarwa da dukkanin saƙonni, sai an haɗa da attaura ta wani gaɓar saƙon yake fitowa. Ma'ana akwai abubuwan da in ka zo ka bincika cikin injila ba za ka samu ba, dole sai an koma wa attaura, saboda ita ce ummahatul kutub din nasu. To wannan littafi da yake hannun Annabi Musa, da Allah ya ba wa Annabi Musa, duk annabawan da suka zo idan an aiko ka sai a ce ga can littafin Musa, je ka ka ɗauka ka ci gaba da wa'azi da shi, kana yaɗa da'awarka da shi. Duk abin da aka turo da ka da shi ba za a turo ka da wanda zai fi attaura ba, don haka ba za ma a ce ma ga wani abu ba. In annabi ne sai a ce je ka yi riko da attaura, in manzo ne sai a ce ga can attaura, je ka ka ɗauke ta ka ci gaba da yaɗa da'awarka da ita. To abin da zai ba mu mamaki, duk wannan matsayi da Allah ya ba wa Annabi Musa, da Annabi Musa ya yi ɗagun kai sai da Allah ya sa ya koyi ƙasƙantar da kai. An tambaye shi ya ce yana gaba wanda za a samu da ya kai shi sani gaba ɗaya. Sai Allah ya nuna masa cewa a'a Musa, a'a Musa, na fa halicci mutane mabambanta masu ilimoma mabambanta. Don haka a daidai wannan lokacin aka sa ya fito nemansa, kuma gashi ya same shi. Kuma abin da zai ba ku mamaki, ce masa yake yi ko in bi ka mu je muka koya mun wani abu daga shiriyar da Allah ya baka. To shi ina shiriyar da aka ba wa Annabi Musa? Ko kun san saboda matsayin Annabi Musa nan a Alƙur'ani, salihan bayi da annabawan Allah da manzanni kaf yawansu ba wanda aka ambace shi a Alƙur'ani kamar yadda aka kira Musa. Ya Musa, ya Musa, ya Musa, yadda Allah ya dinga maimaita sunan Annabi Musa, ba wanda ya samu wannan. Amma abin mamaki, abin mamaki, yau gashi an ce masa ya tashi ya je wani guri, ya je ya koyi wani abu a gurin wani daga cikin bayin Allah. Maulana Shehu Tahir Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, yana faɗin wata magana, ya ce wai idan alaramma mai rawani ya rena ɗan ƙolo mai tafiya da robar bara, ya ce to zai mutu bai san wani sirrin ba. Ma'ana duk yadda ka kai da ƙololuwar ɗaukakar ka, kar ka ga wanda bai kai ka ba ka ce wannan me ma zan amfana da shi a wurinsa ko me zan samu. A'a, rayuwa ta wuce haka. Allah subhanahu wa ta'ala ɗin daban ne tsarinsa. Don haka in ka ga mutum, duk wanda zai amfane ka, ƙasƙantar masa da kai ka amfana da shi, in ma za ka wuce sai ka wuce. To a wannan gaba Annabi Musa ya nemi ya bi shi kuma ya bi shi. Cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Musa luɗufi da shi shine wannan bawan Allah Khadir da suka tafi da Annabi Musa sun hau abin hawa suna tafiya. Farkon hawansu da Annabi Musa ba su da kuɗi, ba su da kuɗi. Da ba su da kuɗi, Alfarma suka nema aka ɗauke su akan jirgin ruwa aka kama tafiya da su. An kama tafiya da su cikin alfarma, ana cikin tafiya Kadir ya waiwaya ya waiwaya ya ga jirgin mai kyau, sai ya tambayi mutanen jirgin ya ce musu, da Allah ba kwa ɗan tafiya da ɗan gatari ne ko wani abu wanda idan wani abu ya faru kuke ɗan aiki da shi ko za ku sare wani abu? Suka ce eh, suna da shi. Annabi Musa, Kadir ya ce musu, kuna da shi? Suka ce eh. Ya ce to ku bani mana. Da suka bashi, Kadir ya ɗauki gatarin nan sai ya duba wata fuska ta jirgin ruwan mai kyau, sai Kadir sai ya fasa gurin. Sai ya duba wani gaba mai kyau a jirgin ruwan inda shi ake gani jirgin ya burge mutum, sai Kadir ya sa gatari sai ya karya gurin. Annabi Musa ya ce, a bawan Allah, mu da aka ɗauke mu alfarma kuma mu ba mu taimaka ba sai mu buge da barna. To kuma dama tun za a fara tafiyar ya ce wa Annabi Musa, ba za fa ka iya haƙuri da sha'ani na ba, innaka lan tastati'a ma iya sabra. Yace ba za ka iya sha'ani da ni ba, tafiya ta ba za ka iya da ni ba, ba za ka iya haƙuri ba, saboda tsarinmu da Allah ya ɗora ba iri ɗaya ba ne. Annabi Musa ya ce a'a, zan iya, za dai mu tafi. Shikenan lokacin da ya hau ya yi wannan aika-aika a kan jirgin ruwa, Annabi Musa ya mar magana, sai ce masa, ni ba mun yi magana da kai akan cewa duk abin da ka ga na yi ba za ka yi magana ba? Sai ya ce masa, to ai wannan farkon fara tafiyar ne, ai dole ya kamata a yi mun uzuri, wannan ai farkon farawa ne, ai haƙuri a bari, na yi kuskure na farko ne wani. Ya ce to shi kenan. Suka tafi, sai da aka isa aka sauke su a jirgin ruwa. Suna isa wani gaba, Annabi Musa yana tsaye sai ga Kadir suna tafiya, ya ga wani yaro. Yana ganin yaron nan, Kadir sai je kama yaron da adda ya sare ma yaron kai. A'a, mutum ne yana tsaye bai taba ka ba, bai ci ma ba, bai sha ma ba, bai yi komai ba, ya ga ya je ya kashe shi. Shi kuma a shari'ar Annabi Musa, annafsu bin nafsi, sai ka kashe a kashe ka. Annabi Musa ya ce masa, Allah, haka kake a katalta nafsan zakiya? Ya ce yanzu kawai mutum bai yi komai ba sai ka je ka kashe shi, bai yi komai ba. Ya ce ni ba na ce maka kar ka sake magana ba ne, in ka ga duk abin da dai kai shiru? Sai ce to ai haƙuri, na yi kuskure amma ba zan ƙara. Ce to shi kenan. Suka gangaro suka zo wani gari. Da suka zo garin, abin mamakin da ke cikin garin, wata doguwar katanga shirmeniya katuwa, ta tsufa ta tsufa ta tsufa, tana neman faɗuwa da kanta. Kuma da suka shigo garin sun nemi mutanen garin su taimaka musu da ruwan sha ko abinci, kowa ya hana su. Kadir ya ce wa Annabi Musa, to tunda mun rasa yadda za mu yi, mu je san yadda za a yi. Aka je aka nemi ruwa, walau ruwan mai kyau walau mara kyau, kusan ruwan kwaɓar ƙasa dama ba sai mai kyau ba. Aka nemi ruwa aka kwaɓa ƙasa, aka zo aka liƙe katanga aka gyaggyara ta. Da suka lulluɓe katangan nan, Annabi Musa ya ce masa, to tunda mun yi aiki, ina masu katangar, ai su biya mu. Mun yi aiki, masu katangar ko su biya mu ko su kawo mana abinci, ya dai kamata su mana wani abu. Sai Kadir ya ce masa, ni ba na ce da abin da ka ga na yi kar kai magana ba? Sai ce to ai abin. Annabi Musa ya ce ma Kadir ya ce masa, to haza firaqu baini wa baina. Ya ce to a nan za mu rabu. Shi ne masu raba-raba gara da 'yan tsubu suke ɗaukar wannan ayar in za su raba mata da miji ko in za su raba budurwa da saurayi, sai su yi amfani da ita. Eh mana, ya je a yi wasu saddabar da kawai shi kenan, sai ka ji da budurwar ka ce kana son ta tana son ka, in ka zo kuka haɗu ta mata magana sai ta ce in ka sake mun magana zan maka wulaƙanci. In bayan an samu matsala. To Haka suka yi haka. Annabi Musa ya ce masa, to menene da abubuwan nan da ka aikata suke ba da labari, me kake nufi? Ya ce masa, wancan jirgin da ka ga na fasa, a hanyar akwai wani basarake wanda shi aikinsa duk jirgin da ya ga ya burge shi karɓe shi yake. Ya ce wannan masu jirgin kuma mutane ne raunana, ba su da ƙarfi. Idan an bar shi ya tafi ya je ya ɓata jirgin, ba a sanya za su yi ba. Shine sai in ɓata jirgin na canja wa jirgin sufa, yadda in ya ga jirgin ba zai ga jirgin ya burge shi ba, zai haƙura ya bar jirgin ya wuce. Ya ce masa, to shi kuma yaron nan ba da ka kashe? Ya ce masa, yaron da na kashe kuma na lura da iyayensa, Allah ya ilmantar da ni iyayensa suna matuƙar sonsa, shi kuma yaron in ya girma zai lalace, kafiri zai zama. A dalilin yaron iyayensa za su fita daga addini saboda soyayya su zama kafirai. Sai muka kashe shi kafin ma ya girma don kar ya burkita addinin iyayen. Ya ce to shi kuma wannan katanga fa? Ya ce ta wani bawan Allah ne da yake da 'ya'ya ƙanana, yana da dukiya, kuma ba shi da wanda ya amince da zai iya ba shi ajiyar kuɗin da zai kula ma yaran da shi. Sai ebo su suka zo suka ga gurin, ya binne musu kuɗin a gindin katangar, ya ja katangar. Katangar mutane za su ga kamar ba ta da dalili, amma kamar wani ma'ajiya ce. Kun san shi wannan baban yaran wa ya kwaikwaya? Allah ya kwaikwaya. Allah ya kwaikwaya. Da Allah yake son ɗan adam ya rayu a doron ƙasa, ba Allah ya mana teku da ruwaye gaba ɗaya na rijiya da waye ba? Ba Allah ya mana wannan ba? To ai Allah ya yi manya-manyan duwatsu a duniya ko? To wannan duwatsun da Allah ya yi, kamar tanki-tanki na ruwa ne Allah ya yi mana. Duk ran da ruwan teku ta kafe, ruwan rijiyoyinmu ya kafe, ɗan adam yake neman ya mutu saboda rashin ruwa, to sai ya fasa tankin nan da aka yi masa ma'ajiya ta ruwa. An ajiye man ruwa a ciki don in ya rasa ruwa a wurare biyun nan, ga ruwa an masa ajiyarsa tanki-tanki, sai a fasa sai a dinga sha kawai. Kuma ai mun lura ya faru a nan hayin gada, gadar mu nan ta hanyar Kano. Idan mun lura, ba wani masu tono ba ne suka je suka tona wurin kan dutse, da suka tona sai gashi ruwan ba jawo shi kake ba, ba wani abin zamare kake samar ba, saboda ƙarfin ruwan da yake gurin tsurtuwa yake a sama. Ai mun gani an daɗe ruwan yana wannan tsurtuwar. To kun ga ma'ajiya ce Allah ya yi wa ɗan adam. To shi ma baban yaran nan ya kwaikwayi tsarin Allah ne, cewa idan kana tsoron kar abu ya lalace, sai ka nemi wani abu mai girma sai ka zo ka kife abinka da shi. In ka kife shi kenan. Ko ai Annabi Musa ma da ya nemi mutanensa su sha ruwa, wa izistasqa Musa, ko me Allah ya ce masa? Fa qulna drib bi asakal hajar. Kun ga dutsen aka ce ya buga su ya samu ruwa. Ashe tankoki ne na ruwa da Allah ya yi mana dan ajiya. Sai ce masa, to idan katangar ta faɗi, dukiyar yaran za ta fito fili, jama'a za su zo su wawushe kafin yaran su girma. Ya ce shi ne muka ba da gudunmawarmu na ƙara zaman katangan nan don lokacin da a ruwan zai kai inda a girmansu zai kai inda za su iya zuwa su tone kudinsu ba tare da wani ya sani. To kun ga a karatun Annabi Musa akwai wannan ne? Babu. Shi shari'arsa kawai zawahirul umur take kallo. Don haka wannan shine abin da ya faru. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wasbir nafsaka مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, ka yi haƙuri ya ma'aikin Allah, ka haƙurtar da kanka Ma'allazina yad'una rabbahum, ka zauna tare da waɗanda suke bauta wa Ubangijinsu, bilgadati, da safiya, wal ashi, da kuma lokacin da rana ta karkata, yuriduna wajhahu, suna neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kunga wasu jama'a ne na talakawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zanne da su. Masu kuɗi na garin Makka suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su musulunta, amma sai ya kori waɗannan talakawan da ke ƙarƙashinsa. Idan ya kore su, to a daidai wannan lokacin su ma za su yi biyayya su shiga addini. Kuma kai da ka zo za ka shiga addini ne, sai an kori wani daga guri sannan ka zanna? Inda da guri kai ma ka zanna mana. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzon Allah umarni da cewa ra'ayin wa'incan mutane ba mutanen kirki ba ne, kada ya bi. Kawai in sun yi ra'ayi su musulunta, in ba su yi ra'ayi ba su je su zanna a kafircinsu. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال أبو بكر لعمر رضي الله عنهما بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم: انطلق بنا إلى أم أيمن رضي الله عنها نزورها كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها. فلما انتهيا إليها بكت، فقال لها: ما يبكيك؟ أما تعلمين أن ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقالت: إني لا أبكي، أني لا أعلم أن ما عند الله تعالى خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن أبكي أن الوحي قد انقطع من السماء. فهيجتهما على البكاء فجعلا يبكيان معها. رواه مسلم. Yace mana wannan hadisi an karɓe shi daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara wa Anas bin Malik yarda, ya ce a wata rana Sayyidina Abubakar ya ce wa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yarda, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Intaliq bina ila Ummu Aiman." Ya ce masa, tashi mu tafi. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce musu, shi da Sayyidina Abubakar, su tafi. A shi Sayyidina Abubakar ya ce wa Sayyidina Umar su tafi gurin Ummu Aiman, Allah ya ƙara mata yarda, su je su ziyarce ta. Ita wannan Ummu Aiman din ita ce wadda ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana daga cikin wanda suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce mata Ummu Aiman al-Habashiyya. Don haka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ziyartar ta, tunda abin da manzon Allah yake aikatawa alkhairi ne, to su ma fa sahabbansa sun gane abin da manzon Allah yake yi alkhairi ne, to bari su ɗoro a kai. Sai suka ɗoro a kai, suke tafiya su je su ziyarce ta. Ta lokacin da suka je, kun san wannan shine abin da wani sahabi ya zo ya tambayi manzon Allah, yake cewa: "Hal baqiya min birri abawayya shay'un ba'da wafatihima abarruhuma bihi?" Yace: amma aikin Allah, shin akwai abin da ya rage daga cikin biyayyar iyayena wadda zan musu bayan sun rasu? Akwai wani abu wanda bayan mahaifi da mahaifiya sun rasu, shin akwai wani abu har yanzu da ya rage tsakanina da su, wata biyayya da zan musu?
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, eh akwai. Ya ce kamar me ya ma'aikin Allah? Sai manzon Allah ya ce na farko, ikramu sadiqihima, girmama abokanansu. Wasu akwai wanda dama yana ga tsakaninsa da kai, kai abokin babansa ne. To lokacin baban yana raye zai dinga girmama ka, saboda baban idan aka haɗu da shi aka ce masa wane kan yana kallon mu ko kula mu baya yi ko ba mu kai ya gaishe mu ba, ran baban zai ɓaci ya zo ya masa fata-fata ba daɗi. To a halin baba yana raye zai gaishe da su. Ba lokacin da baba kuma ya rasu, abin da zai ba mu mamaki, idan har ya haɗu da abokan babansa sai ya nuna kamar bai san su. To wannan baban ko yana kabari za a sanar da shi. Don haka girmama su yana daga cikin biyayya gare shi, don domin ta dalilin su ka sai ta dalilinsa ka san su. Illa kuma abokanan mahaifi wanda suka riƙe mutuncin mu'amala. Kusan akwai mutanen da daga an ce abokinsu ya rasu, idan suka ga ɗansa yadda ka san ba su taɓa zamantakewa da mahaifinsa. Wasu ma idan ana zagin ɗan da su za a haɗu a zage shi. Idan wani abu ne na ƙaruwa ya zo da ya kamata a taimaki ɗan da shi, su za su sa hasadar kar abin ya yi, saboda dama suna mu'amala da shi ne don fuskar mahaifinsa. Kar ku ce wai ai misali ko shi ɗan ai shi ne ya fara da rashin girmama su. Idan mutum yana ƙinka ko kana girmama shi, sai dai a idanka ne ba zai nuna ma ba, amma in ya kauce zai yi. To kun ga idan har ita nafsu tana da wani abu, duk lokacin da mutum abokin mahaifinka ne sai ka ji ana shirya maka sharri da hannunsa, to diyan da ka kai in ka haɗu da shi ka koya wannan abin da ka ji, wallahi sai abin ya yi tasiri, sai fuskar ka ko yanayinka ya nuna. To kun ga abin da ya dace shi ne babba ya tsaya a kan girmansa, ya riƙe girmansa. Don sau nawa za ka samu mahaifi zai yi wata irin rayuwa wanda rayuwar ya taimaki al'umma masu yawa, amma a irin rayuwa ta Bahaushe, daga lokacin da wanda ya taimake su ya kauce, ‘ya'yansa ba wadda zai neme su, wadda zai nemi ‘ya'yansa babu. Ya ɗora wani a jari, ya ɗora wani a kasuwa, ya taimaki wani ta dalilinsa wani ya zama kaza ta da yawa, amma ba wadda zai waiwayo ya kalli 'ya'yansa. Wadda za su waiwayo a cikin mutum 10 bai fi mutum biyu ba. Da wannan shi ne butulcin rayuwar al'umma. Ko ba a yi muku don ku yi ba, an muku don Allah, to ya kamata ku gane kuma an muku fa dan an taimaki rayuwarku ne. To shi ma gashi ya bar baya, ya ya kamata kuma? Amma kamar rayuwa sai dai godiya. Don haka irin wannan shi yake faruwa. Ka ga babanka ya taimaki mutane, ya taimaki mutane, ya taimaki mutane. Kaga mutanen da baban ya rasu sun yi burus da ku kamar ba a taɓa taimakon su ba. Duk ran da Allah ya ɗaga kafaɗar ɗaya daga cikin 'yan gidan ko biyu suka yi arziki, idan kuka zo kuka ce su taimake ku, suna kallon ku da wannan fuskar rashin mutuncin da kuka musu da baya, ko rashin lura da su na baya. Kusan ɗan adam yana da riƙo. Duk abin da ka masa zaka kamar ya manta. Ran da dama ta samu, idan bai tuna ma ba, a aikata za ka gani. To kun ga yana da kyau ka koyi yin alkhairi, kar ka koyi sharri. In ka koyi sharri, ran da sharrin ya tashi juyo ma ba zai ma daɗi ba. Don haka sai wannan sahabi Ya nuna cewa annabi ya faɗakar da shi, annabi ya faɗa masa cewa ya girmama abokan babansa. Bayan wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake ce masa wasilatul rahimin lati la tusalu illa bihima, ya ce ka kuma sadar da zumuncin mahaifin wanda zumuncin da baya saduwa sai da rayuwar mahaifin. To kenan a nan abin da annabi yake nuna mana, babanka ya saba kama hannunka ya je gu da kai, zuwa da kai yana nuna maka alaƙarsa da wa'innan mutanen. Idan baban ya zama ya bar duniya, ana so kai ma ka yi ƙoƙari waɗanda ka san mazumuntansa ne ka dinga ziyartarsa, ka dinga ziyartarsu. Lokacin da ka je ka ziyarce su, kun san wani baya tuna wani abu sai da wani, ko wani baya tuna wani sai da wani. Ba mamaki tsawon lokaci sun daɗe ba su yi wa babanka addu'a ba, ko sun daɗe ba su tuna da shi ba saboda tsawon rabuwa. Amma da sun ganka za a ce Allah sarki ɗan wane kenan wannan, kai Allah ya ji ɗan babanka wane, wane abokinmu ne. To wannan Allah ya ji kansa ɗin addu'a ce. Lokacin da suka mar addu'ar za a tashi mahaifin a nuna masa, ga ɗanka wane ya ziyarci gurin mazumuntanka su wane, ga shi har sun tuna da kai suna ma addu'a. Mahaifin ko yana kabari zai wa ɗansa addu'a. Sannan ga albarkar ya yi biyayya ma mahaifinsa. To kun ga ashe wannan tsarin da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka ɗauka tsarin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, cewa sun san manzon Allah yana ɗiban su a je ziyara gidan wani, to su ma fa yanzu ko ba manzon Allah za su je wannan gurin su kai ziyara. Wannan shi ne. Don haka sun je gurin Ummu Aiman, ita kuma mun ce mahaifiya ce ta reno ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suka je gurinta, a faɗan mata haya ilaiha, yayin da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka je gurinta, da ta gansu sai ta tuna mata manzon Allah, sai suka tuna mata manzon Allah. Kun ga yanzu a nan wani sai ce, a mutanen da ba za su tuna da babana ba sai sun gani, kar su tuna da shi mana, in da tun da ba su tuna da shi ba, oho. To sai ga wani karatu cikin hadisin Anas ɗan Malik ɗin nan, cewa idan har ba a tuna wannan wacce tare ni manzan Allah, annabi yake mata alkhairi yake ziyartar ta, sai da ta gansu suka tuna mata, suka ƙara tuno mata annabi, ta fashe da kuka. Kai a tunaninka zai yi a ce wacce tare ni mutum irin manzan Allah za ta manta da shi? Wacce ta zauna ta ga alkhairi irin na Annabi Muhammad za a ce za ta manta da shi? Amma ni ba a manta da shi ba, amma akwai fazakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minun. In an ganka za a tuna wani abu. Ai shi ne manzon Allah yake faɗa a hadisi. An tambayi manzon Allah wane ne waliyin Allah a cikin mutane? Manzon Allah ya ce man kana ru'yatuhu tuzakkirukumullah. Wanda duk kuka gan shi da kun gan shi sai ku tuna Allah. Annabi ya ce ko ya ce wannan, ko a ce muku waliyin Allah ne ko kar a ce muku waliyin Allah ne, to waliyin Allah ne. Da an ganka za a tuna Allah. Ai insha Allah kai din mutumin kirki, kusancinka da Allah ne zai sa a ganka a tuna Allah. Amma wani in ya ganka ai Michael Jackson ma yake tuna maka, ko ba haka ba ne? To ai haka ne, kowa da wanda ya muɗabaka da shi. Wanda ya ba Allah, Allah zai sanya masa surar bayin Allah. Wanda ya saba wa Allah, Allah zai sanya masa surar masu saba wa Allah. Wani da kun haɗu da shi ɗan ba shi lokaci za ka ga yana ta rawa, ya yi rawa, ya kalmashi nan, ya kalmashi nan, ya kalmashi nan. To wa yake tuna maka Michael Jackson? Shi kenan. Ko waƙoƙin Awilo yake ji sai ka ji ya fashe da ihu yana waƙa.
Shi ma ya tuna maka abokinsa, ya tuna ma ma'abocinsa. To kai iya bakin ƙoƙari ya zama in an ganka Allah ake tunawa, in an ganka Allah ake tunawa. Yanzu kwanan nan ai akwai yaro matashi a anguwan nan da ya rasu da ake ce masa Adam, wadda matashi ne da shi da abokanansa da gidansu ba wadda zai kawo masa mutuwa. Idan ya rasu, idan wannan ya kwanta rashin lafiya, da ni da kai da umansa da kowa tsammani muke zai tashi, ba ka tunanin zai rasu. Saboda duk abin da muke ɗauka shine kawai idan an ga mutum saurayi ne to ba zai rasu ba, ya tsufa. Haka muke ɗauka. Kai ma da ka fi shi in baka tsufa ba za ka tuno cewa za ka rasu ba. Amma sai ga shi ya kwanta jinya bai tashi ba. Ba wai abokansa ba da suke rayuwa da shi suka san alkhairinsa ba, a mu da muke gefensa kawai kallonsa muke mu gaisa da shi. So da yanzu misali kai da kake gefe, ko mun gaisawar da kuke da mutum, kai ba za ka faɗi kirkinsa da daɗin zamansa ba sai abokinsa. Abokinsa da yake zanne da shi, shi zai ce maka in abu ya saya ya siya mana, in kuɗi ya samu sai kowa ya san ya samu. Irin wannan alkhairan wanda suke mutual a alaƙa da shi su za su fi sanin haka. To abin da zai ba ku mamaki shi ne da shi da wadda ke kewaye da shi ba wadda zai kawo marasuwa, saboda gani muke yi da ƙuruciya. Amma an ce na ya rasu, dole zuciyarka za ta yi wani dam, yanzu wana ya rasu. To duk yadda za a yi, kai ƙoƙari ta kowane hali ka zama bawan Allah wadda Allah subhanahu wa ta'ala zai sa mu'amalarka ko bayan ka rasu a faɗe ta. Amma idan ya zama mutum ya zama saɓanin haka, to fa zai samu matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa. Don haka wa'innan sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, zuwansu gidan wadda suke ziyartar ta tare da annabi sai ya sa ganin su ta fashe da kuka, suka tuna mata manzon Allah. To wannan matashi da muka faɗa yanzu ya rasu, duk soyayyarsa da mahaifiyarsa take da shi da ita, idan ka ba da wasu lokuta za ta ɗan dishashe wajen tuno da shi. Amma ran da wasu abokanansa da ya saba ibansu su je gida da su suka ji, a ranar kamar ciwo ne a fama shi. Uwarsa mahaifiya kun ga dai ba yadda za a yi ta manta da ɗanta, amma daga ta ga abokanansa wanda da ba ta kallon su sai tare da shi, za su fama mata ciwon rashinsa, za ta tuno cewa a da fa yanzu wani na yana raye, da zan gan shi tare da su wani. To amma ni Allah ya riga ya hukunta wana ya rasu. To ita ma Ummu Aimana ta zauna da Annabi Muhammadu tun yana ƙarami, ta san rayuwarsa. Ganin wa'innan bayan Allah guda biyu da ta san su ne abokan tafiyar manzon Allah, sai suka tuna mata manzon Allah. Faƙala laha, su biyun sai suka ce mata, ma yubkiki, me yasa kike kuka? Amma ta alamina, shin baki sani bane annama inda Allahi khairun li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, cewa abinda manzon Allah zai samu a lahira ya fi zamansa a duniya? Abinda manzon Allah zai samu a gun Allah ya fi zamansa a duniya? Faƙalat, sai ta ce, kun san dole amsar ta Za ta zama tana kunshe da fasaha domin ta zauna da manzon Allah. Sai ta ce la abuki, ba ina kuka ba ne, anni la a'lamu annama inda Allahi ta'ala khairun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ba ina kuka ba ne don ban san cewa abin da Allah zai ba wa manzan Allah a can gurinsa ya fi na duniya ba, ba don haka ba ne. Walakin sai dai abuki dalilin kuka na annal wahaya qadin qata'a min as-samai, cewa wahayi ya yanke daga sama, ba za a dinga jin labari daga gun Allah me Allah yake so, menene Allah baya so. Ta ce wannan ba za a taɓa samunsa ba sai da Annabi Muhammadu a cikinmu. Kun ga a nan ai magana ce mai kama hankali. Da Alƙur'ani yana sauka, za ku ji kaza, za ku ji kaza, za ku ji kaza, a ce Allah ne ya ci. Wani abun ma Allah idan ya tashi ba da misali sai ka yi mamakin wace irin fasaha ce ƙur'ani yake kunshe da ita. Don haka a wannan lokaci fahayyatar huma alal bukai, sai ta ƙara tayar musu da kukansu, suka ƙara zarcewa cikin kuka, suka ƙara zarcewa cikin kuka, suna kuka tana kuka saboda an tuna wa, an tuna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faja'ala yabkiyani ma'aha. Mama Anas dan Malik ya ce suka ci gaba suna ta kuka tare da ita. To nan kun ga a nan an ba mu wani darasi. Ummu Aiman mace ce mai alkhairi, mace ce mutumiyar kirki, mace ce mai alfarma, mace ce mai matsayi. To an nuna mana sun tashi duk matsayinsu sun ziyarce ta. To haka fa ake buƙata, ka zama kana da wadda zai zama yana kunshe da alkhairi ko yana da sifa ta mutanen kirki, ka ziyarce shi, ba sai dan zai baka kuɗi ba, ba sai dan zai baka wani abu ba. Don haka wannan abin da ake buƙata shine a mutane su koyi ziyartar mutanen da suke kunshe da alkhairi a rayuwarsu. Rawahu Muslim, ya ce mana Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. A za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladan.